Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 28. Ana yin sallar magariba kamar yadda ta saba, ta yi wanka, ta kunna gidan turaren wuta. Nan da nan kamshi ya karaɗe gidan. Ta shirya ta dawo falo ta zauna tana jiran shigowar mai gida. Ƙarfe 9 daidai na dare, NEPA suka kawo wuta. Da haka ta miƙe ta kunna TV. Ta kalli agogon bango ta ga lokaci. Tana mamakin abin da ya sa har yanzu abin bai shigo ba. Ya saba wuce ƙarfe 9 bai shigo ba, amma in dai zai haka, to ana yin sallar isha yake kiranta ya sanar da ita, ba zai shigo da wuri ba. Amma yau ɗin bai shigo ba, kuma ba ta son kiran shi, musamman idan ta san yana gidan Zara. Ta zauna ta ɗauki remote ta fara canza channel, tana lalaban abin da za ta kalla. Ta ci gaba da kallo, amma dan hankalinta ya kasa kwanciya, kuma ta kasa kiransa. Wajen ƙarfe 10 saura, yunwa ta fara damunta. Da haka ta tashi ta zuba tuwonta ta zauna ta fara ci. A hankali take cin abincin, da haka ta ɗauki lokaci kafin ta gama. Bayan ta kai kwanon kicin, ta haɗo shayi ta dawo ta zauna. Ta ɗauki wayarta ta duba lokaci, ƙarfe 10:10. Hankalinta ya kasa kwanciya saboda bai kira ta ba, da haka ta daure ta danna masa kira. Haka ta ɗauki lokaci tana ta faman kiransa, amma wayar ba ta shiga, kamar da yana wajen da babu network. Mamakin ta ya tsananta, dan bai gaya mata zai tafi ƙauye ba ko kuma wani wajen da babu network. Haka ta haƙura ta ajiye wayar ta zauna tana ta waswasi. Tana nan zaune har ƙarfe 12 saura bai shigo ba, kuma bai kirawo ta ba. Gashi wayarsa ta ki shiga. Zaɓi ɗaya ya rage mata, ta je gidan Zara ta tambaya. To amma gaskiya ba ta son shiga gidan nan ko da rana ne, balle kuma da tsohon daren nan. Tana da lambar wayar Zara, amma bata taɓa kiranta ta ɗauka ba. Don haka ma ta haƙura ta daina kiran. To yanzu wanne za ta yi? Idan zuwan nema, ita ba za ta iya fita waje yanzu ba. To amma ai tabbas da wani abu da ta ji. To kenan lafiya ƙalau, zuwa gidan ne kawai ba zai yi ba kome. Ta miƙe tsaye ta fara zarya a falon. Sai da ta gaji ta zauna, ta sake duba agogo, ƙarfe 12:30. To me yake faruwa? Ta tambayi kanta a fili. Cikin ƙarfin hali ta sake kiran wayarsa, amma ko shiga ba ta yi ba kamar ɗazu. Ba ta da wata mafita illa ta kira Zara. Aƙalla ko da gaya mata ta cewa yana lafiya, shi kenan, sai ta kwantar da hankalinta ta rufe gidanta ta kwanta. Nan take ta lalabi lambar Zaran ta buga. A al'ada da rana yake canza gida idan ya gama kwanan mace. Idan ya ci abincin safe shi kenan, kwanan ya ƙare, sai an sake kwana biyu. Ranar Lahadi a gidan Aisha ya kamata ya ci abincin rana, amma sai ta ga bayan ya dawo daga gidan Hajiya, ya shigo ya ce mata wai ta sa masa abinci zai zo ya ci. Ya shige ɗakinsa ya bata tana neman taka rawa saboda murna. Ba ma ce mata ya ta dafa masa abinci kawai ba, ya yi kamar dama a nan ya saba cin abincinsa kullum. Nan da nan ta shiga kicin ta zuba masa abinci ta sa a tebur. Nan ya wuni bai sake fita ba, kuma bai nuna alamar zai fita gidan Aisha ba. Dare na yi ta gabatar masa da abincin dare, suka ci suka kwanta kamar yadda suka saba. Fari tas take jin zuciyarta, saboda dama tana bakin cikin raba kwanan nan da yake masa da Aisha. 12n dare ta gota, ta farka daga bacci. Yana kwance a gefenta yana bacci. Ba ta son ta tashe shi, don haka ta ɗauki wayarta ta haska don ta lalubo yara. Ta shiga ɗakinsa ta tashi Ummi ta saka ta fitsari, ta gyara Sumayya kwanciya da yake ita daifa ce a jikinta. Ta fito daga ɗakin kenan wayarta ta fara vibration. Ta kalli sikirin ɗin wayar ta yi dariyar mugunta, sannan ta amsa wayar ta shige ɗakinta. A tsakiyar ɗakin ta tsaya, don ba so take wayar ta ɗauki lokaci ba. Bayan sun gaisa ta ce dama abban Sadiq ne bai shigo ba, kuma na kira wayarsa ba ta shiga, shine na ce ko lafiya? Ta yi murmushi mai sauti sannan ta ba ta amsa. Lafiya ƙalau, ya yi bacci. Ba ta saurari abin da za ta faɗa ba ta ci gaba. Ke ma ina baki shawarar ki yi baccinki. Idan dai mijina ne Yusuf, uban Sadiku, to ba za ki sake jin ɗuriyarsa ba. Ya manta da ke, ya goge babinki a rayuwarsa. Ko da ma me kike takama ya fi ƙarfinki. Duk lokacin da kika gaji sai ki tattara kayanki ki koma gidanku. Kuma dan Allah kada ki sake kira na a irin wannan daren muna kwance da mijina. Bata saurari amsar ta ba ta katse wayar. Ta kashe fitila ta koma ɗakin Abban, ta yi kwanciyar ta zuciyarta cike da jin daɗi. Mutuwar tsaye Aisha ta yi a inda take, bata ma san me take ji ba, mamaki ne ko kuma takaici. Kafarta ta fara kasa ɗaukar ta, Da haka ta zagaya ta zauna akan kujera ta dafe kai. To wannan maganganun na Zara me suke nufi? Duk lokacin da kika gaji sai ki tattara kayanki ki koma gidanku. Ta muskuta tana faɗin ikon Allah. Kwakwalwarta ta kasa jeranta mata tunaninta. Da haka sai kawai ta rantsa idanta tana maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta jima a haka kafin ta buɗe ido. Ta kalli agogon bango wanda ya nuna ƙarfe 1 dare da minti 5. Duk da bata gane me yake faruwa ba, amma dai ta san bai zo gidan ba. Ko da zai zo, to ta san tabbas ba yau ba. Da haka ta miƙe, ta saka a ƙofar gidan kwaɗo, ta rufe, ta kashe fitilu, ta shiga ɗakinsa da niyyar kwanciya. Har ta saka kayan bacci, sai kuma ta koma ban ɗaki ta ɗauro alaula. Babu yadda za a yi ta bacci bayan waɗannan maganganun da Zara ta gaya mata. Sai da ta ɗauki lokaci tana sallah, sannan ta bi da addu'o'i, ta yi karatun Ƙur'ani, sannan ta kwanta. Ko da gari ya waye, ranar Litinin ce, da haka Aisha bata ma tsaya jiran wani abu ba, ta shirya ta wuce makaranta. Sai dai kawai wani rana a cikin wasuwasi ta yi shi. Haka ta wuni tana kiran layin Abba, amma wayar ba ta shiga, har dai ta gaji ta haƙura. Bata san abin da za ta yi ba bayan wannan, don haka ta haƙura ta zuba sarauta Allah ido. Wataƙila zuwa kwana 2 a samu mafita. Abu ɗaya ne yake firgita ta idan ta tuno abubuwan da suka dinga faruwa a lokacin da yake kasa shiga gidanta. Ba ta son ta yadda wani asirin aka sake yi yanzu, amma dai tabbas biri ya yi kama da mutum. A hankali har gashi an waye gari yau Juma'a, ko sau ɗaya Aisha bata ji daga Abban ba, kuma bata sa shi a idanunta ba. Kamar yadda ta saba, duk ranar Juma'a idan ta tashi daga makaranta, gidan Umma take wucewa don ta je wajen yaranta. To yau ɗin ma haka tai. Ana tashi ta wuce ta ɗauki su Abdallah a makaranta, sannan suka wuce gidan Umma. Suka baje kayansu, Anti Uwani ta shiga hidima da su. Can bayan la'asar sai ga Zahida ita ma sun zo da yaranta har da mai gidanta. Wanda bayan ya gaida Umma ya fice, ya bar su a can, sai dare zai da ya ɗauke su. Suna zaune a ɗakin Anti Uwani ta da Zahida suna ‘yan hirarrakin su. Aisha ta ce, kin san wani abu Zahida? Ina jin fa mutune yake ta yi wani sabon bokan. Ta gyara zama tana zara ido. Kai jama'a, wannan yaya taki ba dai himma ba. Allah ya sa dai bata taɓa ki ba. Ni ai na riga ta na ce Allah, kuma Allah ya sani ba ni da niyyar cutar da ita. Don haka Allah ba zai bata iko a kaina ba, insha Allah. Mijin dai ta taɓa. Suka yi shiru na ɗan lokaci, Zahida tana riƙe da bakinta tana kallon Aisha. Jama'a kaɗan Aisha ta ci gaba, ta ba ta labarin abin da ya faru. Sannan ta ce yanzu dai magana da nake miki? Tun lokacin rabona da shi, don kowa ya nai masa ma ba ta shiga, ban san me yake faruwa ba. Zahida ta ce, ke yaya Aisha? To ke yanzu haka zaki ta zama? Kamar wata wadda take zaman kanta? Ina addu'a, kuma na gaya malamin ma Islamiyya. Ya bani wasu addu'o'i da na sihiri, duk ina yi. Kawai dai shi ma malam ɗin ya gaya mini sai na yi haƙuri na ci gaba da addu'ar, kada na ƙosa. To ai sai ki dawo gida, tunda kin ga can kina zaune ne ke kaɗai. Ki dawo nan idan ya dawo hayyacinsa sai ki koma. Ta yi gajeren murmushi, ta ce kin san Allah Zahida, ba zan bar gidan nan ba, ina nan a cikinsa. Abin da take so kenan a ce na bar gidan. Ina jin ta kasa sawa ya sake ni ne, shi yasa ta bullo da haka. Kin ga da na tafi? Ai daga nan sai ta nemi saki ko a kotu ne. To wallahi ina nan, ko da me take tsafi sai na ga ƙarshen sa. Ita halittar Allah ƙasƙantacciya ta riƙe, ni kuwa Allah azza wa jalla shi kaɗai na riƙe. Don haka na san abin nata na lokaci ne. Da ni da ita, shege kafasa. Kai, Aisha fa ni fa wannan abubuwan suna bani tsoro. To ai sai a gaya Umma ko addu'a ne ta yi ko? Ni zaman ma nake ji, ke kaɗai kamar wata mara gata. Na san dole zan faɗa, amma na ƙara ba abin lokaci tukuna. Insha Allah, sai na nuna mata ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Nan suka ƙarasa wuninsu, sai bayan magariba sana Aisha ta tuƙo motar ta dawo gida. Tana shiga ta mai da gidan ta kulle, don ta san babu wanda zai sake shigowa. Kwanci tashi har an yi sati 2 rabon da Abba ya neme ta. Zaman gidan haka ita kaɗai ya fara damunta. Gashi an yi hutun makaranta, don haka babu inda take zuwa. Sai dai kawai ta je Islamiyya ranar Asabar da Lahadi, sai kuma gidan Hajiya. Da haka ta je ta tsara yaya Zainab ta ɗauko Amira. Tunda zuwa yanzu duk sun san matsalar da take ciki. Yaya Abubakar ne kawai basu gaya ba. Babu yadda basu da ita ba akan ta koma gidan Hajiya, amma ta ƙi, da haka ma aka ƙyale ta. Haka aka bata Amira, tunda Amiran ta yi kandi yanzu sai jiran admission. Wanda ko da ya fito, Aisha za ta iya ɗaukar nauyin kai ta makarantar da ɗauko ta.
Daga ita har Amiran ba fita suke a unguwar ba, balle su hangi ko da yaran ne. Domin ita Amiran Aisha take kai ta Islamiyya a motar ta ɗauko ta. A haka ƙarshen wata ya ƙare, tana ta sa rai ta ga an kawo mata cefane ba a kawo ba. Da haka dole ta je ta yi wa kanta cefane da aka yi albashi. Da wani abu da suke buƙata ita da Amira ta siyo ta ajiye musu. Cikin farin ciki take gudanar da rayuwarta tunda ta ga aikinta ya kama. Ko da wasa Abban Sadiq bai sake magana Aisha ba, rayuwarsa kawai yake kamar yadda ya saba kafin ya auro ta. Idan akwai wanda take jin zai iya bata matsala to Ruƙayya ce, da haka ta ja mata kunne sosai, kuma ta sanar da ‘yan uwan duk lokacin da aka ga Ruƙayya ta shiga gidan Aisha ko kuma ta kula Aishan, ko da kuwa a unguwar ne, a gaya mata. Don haka ta san babu wanda zai maganar Aisha a gidan. Zuwa yanzu abu ɗaya ta sa a gaba, mota take so abin ya saya mata irin ta Aisha ko kuma wadda ta fi ta Aisha. Ta riga ta yi masa magana kuma ya amsa. Ya dai sanar da ita ba shi da kuɗi, amma ta bashi wata 2 zai samu a siya mata. Gaba ɗaya yanzu yadda ta tsara haka aban yake. Ta kula dai kamar ba shi da cikakkiyar nutsuwa, amma wannan bai dame ta ba tunda yana yi mata yadda take so. Hannun Sadiku tuni ya warke, yana nan yana zaman jiran jarabawa da zai maimaita tare da 'yan ajin su Yusra. Tunda hannunsa ya warke, Abba ya saka shi a makarantar da zai koyi kwamfuta, kuma ya saya masa kwamfuta. Sai dai bai je makarantar na ya kai wata ɗaya ba, ya daina zuwa. Idan ya fita sai kawai ya wuce gidan abokinsa wanda suke kira Kolo, su yi ta shaye-shayensa a can. Da yamma sai ya dawo gida. Duk lokacin da yake buƙatar kuɗi, sai kawai ya ce wa Aban za su sayi wani abu a makarantar kwamfuta, ko kuma ya gaya momi, ita sai ta karɓo masa kuɗin, ta bashi ba tare da wani bincike ba. Halin da Sadiku yake ciki yana so sa zuciyar Jummai, saboda yadda take ƙaunar Sadiqun. Sai dai ta kasa gane abin da ya sa ita uwar Sadiqun ba ta ganin yadda yaron nata yake canzawa. Ta san abin da ya faru da Rahama, don tun daga wannan lokacin ma Rahaman ta ja jikinta, don haka ita ma Jumman sai kawai ta kau da kai tana yi masa addu'a. Ranar Lahadi ce, don haka yana gida bai je aiki ba. Yana zaune a falon sama wajen ƙarfe 3 na yamma yana kallon TV. Daga ɗakinta ta fito inda ta kwantar da Sumayya, ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi. Ya dube ta ce, "'Yar rigimar ta kwanta?" Ta yi murmushi. Ta kwanta. Ai insha Allahu idan aka yi hutu Islamiyya za a saka ta. Tunda ko babu komai ta kai shekara 3. Yanzu haka ma ta iya karatun kowa, ga surutun tsiya. Haka ne, in Allah ya kai mu next session sai a koma boko ma da ita. Aiko da an taimaka min, a je can a taiwa anti ko uncle. Suka yi dariya suka ci gaba da kallon tibin, kowa da abin da yake tunani. Jimawa kaɗan ta gyaran murya ta ce, "Yallaɓai, waya batun motata ne, na ji shiru fa." Cikin yanayi na ƙosa ya ce, "To ai na gaya miki ba ni da kuɗi, amma insha Allahu kar ki damu, kwanan nan za a siya miki mota." Ta ɗan ɓata rai. "To gani ne ai saboda mota sai binka nake kana ta wani jamin rai. Kullum sai ka ce ƙarshen wata, amma idan watan ya zo kuma sai kai shiru. Ya dai kamata a duba, don na gaji da yawo a motar direba ƙawaye suna min dariya gaskiya." Cikin murya ta lallashe ce, "Ki yi haƙuri, za a saya miki mota kwanan nan." Ta zumbura baki tana muskutawa. "Kullum haka dai kake cewa. Ai shi kenan. Idan ma kuɗin ne na ga ai ga ɗayan nan da ta lalace a tsakar gida. To a haɗa da ita a sayar mana sai ka cika ka sayi motar." "To ai motar da kike so a saya ta fi haka tsada. Kar ki damu, za a siya mota. Ke dai ki ƙara haƙuri." Saka yi shiru na ɗan lokaci, jima kaɗan ta tashi ta fice ta nufi falon ƙasa. Ya bi bayanta da kallo yana jinjina kai. Ta matsa sai ya saya mata mota, kuma ga irin wadda take so. Shi kuma a halin yanzu ba shi da kuɗin sayan irin wannan motar. Gashi a halin yanzu baya iya mata musu, kuma baya son ganinta a cikin damuwa. Wasu lokutan idan ta ce mata abu, har ji yake kamar an ƙuntata zuciyarsa, har sai ya yi mata wannan abin da take so sannan zai ji daidai. Da haka yanzu ma duk inda kuɗi suke, nemowa zai yi kawai ya saya mata mota. Kayan electronics ɗin da ya siyo lokacin da suka je Dubai da Aisha, suna nan ana ta sayarwa. Ƙoƙari yake idan aka gama sayarwa ya haɗa uwar kuɗin da riba, ya sake koma ya siyo wasu kayan. Yana jin daɗin yadda cinikin yake tafiya, domin akwai riba sosai, musamman da yake abokin kasuwancin nasa mai amana ne sosai. Ba wai dare ne ya sosai ba, amma da yake yanayi ne na sanyi, yaran duka sun kwanta har an rufe gidan. Shi ma Abban yana ɗakinsa a zaune a gefen gado, yana ta ‘yan duba-dubansa a waya, yayin da uwar Sadiku take ƙasa, tana ta kawar da abubuwan da suke a buɗe kafin ta je ta kwanta. Sai da ta gama kintsa tsaf sannan ta same shi a ɗakin. Bayan amsa sallamata ta kwanta a gefensa, Ta ja bargo ta rufe ƙafafunta. Bata daɗe da kwanciya ba wayarsa ta yi ƙara. Ya amsa kiran sannan ya kara a kunnensa. Daga inda take kwance, tana ɗan jiyo wasu daga cikin abubuwan da ake faɗa a ɗaya ɓangaren. Ba ta ganewa, amma so take ta gane. Don haka ta tattaro duk wata nutsuwarta, ta ƙara miƙar da kunnuwanta don ta ji me za a ce wa Abban. Tun da suka fara gaisa ta gane abokin kasuwancinsu ne Alhaji Abubakar. Dole bata san shi ba dai, amma ta saba da jin sunansa. Kuma ta san Abban ya ce shi ne yake masa jagoranci wajen sai da kayansa da ya siyo daga Dubai. Bayan sun gaisa, Alhaji Abubakar ɗin ya sanar da shi akwai wani Alhaji da yake son kayansa, ya turo kuɗin kaya naira miliyan 6. Don haka Abban ya duba business account ɗinsa ya yi confirming, don mutumin zai turo a ɗebi kayan gobe da safe. Ya kuma sanar da shi akwai wanda yake son kayan kallo da AC complete set guda biyu. Amma shi so yake idan ya biya, yaransa su je su haɗa masa kayan a gidansa, sai ya biya har da kuɗin aiki. Suka yi sallama suka aje waya. A take duba account ɗinsa ya tabbatar da shigar kuɗin. Shi kansa sai da ya murmushi da ya ga kuɗin. Ya tabbatar da ya shiga harkar nan da kafar dama kamar yadda Abubakar ɗin yake gaya masa. Ya kirawo shi ya sanar da shi kuɗin sun shigo, don haka zai fito da wuri gobe don su je gidan da ya ajiye kayan a ɗauka. Suka yi sallama suka aje waya. Ta ɗan muskuta a inda take, ta ce kayan dai ashe suna tafiya. Cikin murmushi da sanyin jiki ya ce alhamdulillah, gaskiya babu laifi. Kuma insha Allahu ma kwanan nan za mu koma Dubai a sake kawo su kayan. Kwanakin nan har fargaba yake kar ta ji yana da kuɗi, domin idan ta ji, haka za ta dinga yi masa lissafin abubuwa yana siya har sai ta ga kuɗin nan sun ƙare tas. Yanzu ma wannan magana da ta yi, zuciyarsa ta fara bugawa da sauri. Ya san za ta ce wani abin, don tabbas ya san sai ta ci kuɗin nan tunda ta ji akwai su. Jama'a kaɗan ta ce to ni dai gaskiya tunda an samu kuɗin nan a saya min motata, in ya so daga baya koma menene sai a yi. Kada a bar ni ina ta jira. Ya kamata a ce kafin satin nan ya ƙare motata ta zo, tunda dai kuɗin nan ga nan sun shigo. Wannan ai kuɗin business ne, ba da su za a saya miki mota ba. Amma insha Allahu za a yi ƙoƙari. Ta tashi daga kwance ta zauna tana hararsa. Business ɗin ya fi ni muhimmanci kenan? Ka ce baka da kuɗi, kuma yanzu ga kuɗi. In dai har an yi niyya ai sai a siya min mota ko? Ina jiran ta next week gaskiya. Ta ɗan shagwaɓe fuska ta zungure shi da hannu, ta ce kaji. To, insha Allah kafin next week ɗin za a siya miki motar. Ya amsa yana jinjina kai. Haka ta kwana tana farin ciki don ta san bai isa ya canza wannan maganar ba. Yayin da shi kuma ya kwana yana lissafi. Anya kuwa Zara za ta bar shi ya haɗa kuɗin nan ya sake yin business ɗin? Yadda take wa kuɗin giɓi ya fara yawa. Tunda suka yi wannan maganar, sai ya zama kullum idan zai fita sai ta tuna masa da motarta. Da haka bayan kwana 5 da yin maganar, an gama cinikin kaya an ɗiba. Haka ya ɗauka a cikin kuɗin ya siyo mata mota irin ta Aisha, sai dai ita tata ruwan gwal ce ba baƙa ba. Ofis aka kai masa motar bayan ya gama biya. Daga nan kai tsaye ce a kai motar gida a bata mukullin. Ya haɗa ɗan aikin da Malam Ali direba. Suna fita kifa kansa akan teburin da yake gabansa ya rintsa idanuwansa. Kwana biyu nan jin kansa yake a cikin wani irin mawuyacin yanayi, amma ya kasa fassara yanayin. Komai ya daina masa daɗi, gashi zuciyarsa ta yi ƙunci. Kullum yana cikin damuwa, amma bai san me yasa yake damuwar ba. Ga kuma yawan fushi da yake yi na rashin dalili. A waje ɗaya yake jin daɗi shine idan yana gidan Yaya Bello. Da haka yanzu kusan kullum idan ya tashi daga aiki gidan Yaya Bello yake tafiya, ya zamansa sai ta hira har da yaran, har sai ya gaji ya fito ya koma gida. Yana kama hanyar gidan kuma zuciyarsa za ta sake koma cikin damuwa. Baya son siyan motar nan, amma idan Zara ta ce mata abu, wasu lokutan baya sanin yayi, sai ya gama. Motar ma akan haka ya saya mata. Yana dai fatan Allah ya sa kada ta kawo ta babbar buƙatar idan ta gama ɗokin motar. Dan bai fi wata ɗaya ba da ta saka shi a gaba sai ya bata 500,000 ta ƙara jari, kuma nan ma haka dole ya bayar. Ita kuwa Zara ana kai mata mota da ta yi masa waya ya tabbatar mata da tata ce, ta karɓi mukullin mota ta fice. Gidan Amina ta fara zuwa suka sha hira, sannan daga nan ta wuce gidan Yaya Murja ta nuna mata mota sannan ta dawo gida. Ta riga ta saba yanzu sai wajen 9 na dare Abban yake dawowa gida. Tunda ta bincika ta tabbatar gidan Yaya Bello yake zuwa, abin ya daina damunta. Da haka yau ɗin ma bayan sallar Isha suka zauna a falon ƙasa ita da yaran don su ci abincin dare. Suna ci suna hirarrakinsu wanda duk akan motar momin ne. Yusra ta dubi momi ta ce, "Momi, ni dai don Allah ki sa abin ya saya min waya. Kin ga mun kusa fara exams, amma shi ya ce wai dole sai mun gama exams. Ƙawayena duk an siya musu waya, Kullum ai ta ɗaukan hotuna babu ni, ana yi min dariya. Kin ga Fatiya Usman iPhone ce ma fa da ita. Dan Allah ne ma ki sa ya siya mana iPhone. Tunda na ga kamar yanzu yana da kuɗi. Kin ga ma idan muka gama exam, ai na huta. Ta yi ɗan murmushi, ta ce ai na ce za a siya miki kafin ki gama exams ɗin. Kuma iPhone ɗin za a siya. Yanzu ki bari mu ga zuwa next week, insha Allah zai siya. Ummi ta ce, Momi, da yaya Rukayya ma a siya mata wayar sai mu dinga yin game tare. Ko yaya Rukayya? Suka yi dariya gaba ɗaya. Rukayya ta ce, ai na san Abba ba zai taɓa yarda ba. Ni ma na haƙura, sai na yi kandi ɗin. Tunda Abba ya ce idan mutum ya yi kandi da shi za a je shop ɗin ya zaɓa. Sai mu je tare ko Ummi? Suka tafa. Momi ta ce, ai kuwa kin hutar da mu. A daidai nan Sadiku ya shigo, ko sallama bai ba. Ya ce, Momi na ga wata lalleliyar mota. Ita ce motar tamu? Yusra ta yi carab ta ce, Momi kin ji ikon Allah, wai motar su. Wallahi Momi ki hana shi hawa motar ki tun ma kafin a zo a kuma. Momi ta ɓata rai tana harara Yusra. Ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Hatsari irin wannan ba za mu sake ganin shi ba har duniya ta naɗe. Cikin jin daɗi ya ce, gaya mata dai Momi. Mota dai sai na hau, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Yusra ta zumbura baki tana harare-harare yayin da Momi ta ce masa sannu sarkin fin ƙarfi. To wannan mota ba ta hawanka ba ce, iyakacinka da ita kallo. Idan aka kwana biyu dai na yi wa abin magana kai ma ya saya maka taka. Ya zaro ido ya matso kusa da ita. Allah Momi, gaskiya amma da kin gama burge ni. Amma dan Allah Momi dan leliya nake so kamar dai takin nan. Bari mu gani to, ka mai da hankali ka ci jarabawa ka, kaga sai a ji daɗin saya maka mota. Kafin ya amsa suka je shigowar abban gidan, bayan da malam soja ya buɗe masa gate. Babu wanda ya miƙe da sunan ya je ya taro abban. Sai Rukayya wadda ta miƙe tana faɗan ga abban nan, ta fice da sauri. A take Ummi da Sumayya suka bi bayanta da gudu suna oyoyo. Jimawa kaɗan Rukayya ta shigo riƙe da jakar laptop ɗin abban da makullin motarsa ta wuce sama. Bata gama hayewa benen ba, ya shigo yana riƙe da hannun Ummi yayin da yake ɗauke da Sumayya. Bayan amsa sanin da zuwan sai ya ce saboda motata ta tsufa shine aka saka min sabuwar mota a gareji aka koro ta waje ko? Ta yi dariya tana miƙewa tsaye ta ce Allah mantawa ne. Lokacin da na yi fakin ɗin ne da akwai sauran rana, shi yasa da na game wajen baya na sai na ɗan fake ta a nan. Ya wuce sama yana dariya yayin da ta tashi ta bi bayansa.
Kai jama'a, kai uwar Sadiku, yanzu sai da aka sai motar nan dan baƙin naci? To, ai kaza mai ‘ya'ya dai aka ce ba ta maiƙo, don ga dukkan alamu wannan karama Sadiqun ne zai ƙara kashe mota. O, Kun ga abin da nake faɗa ko? Na sakaci da addu'a da maza suke yi. Yanzu shi abban Sadiq ya san an yi wannan abin a baya, ya ƙara yin sakaci, yanzu har ga wani ya ƙara faruwa. To, da nisan jifa dai wata rana ƙasa zai dawo. Muna biye da ke uwar Sadiku, za mu ga iyaka gudun ruwanki. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.